Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Zan ci gaba da wannan darasi nawa game da alkawarin Allah tsakaninmu da shi da mu cewa mu bayinsa ne. Wanda ba shakka bai san cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shine shugabanmu ba, to gaskiya ya je ya ba kanshi wannan ilimi. Don saboda ilimi sai kai da kanka ka ba kanka tukuna za ka san abin da waɗansu ke faɗi. To ni gaskiya Allah shine shugabana, ba wani mutum ba. Shin akwai wani littafi wanda za ka nema a duniya wanda ya fi Ƙur'ani? Muna cewa wai babu shi. To amma in babu shi, menene alaƙar mu da Alƙur'ani? Ina aiki da shi? Wa ke aiki da Alƙur'ani a yanzu a arewacin Najeriya? Wa ke aiki da shi? To kamar da nake cewa, wai ba wani abu ne ba tozarta mutum ko kuma a kawo a sanka. Wanda bai san kanshi ba, wallahi wa zai sanar da shi? Zan tambaya, shin wai shi Ƙur'ani me ke koya maka? Idan ka ce ibada, wanda ke koya maka ibadan ka bi shi? Ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? To kafin ibada fa, wa ya koya maka shugabanci? Wai abin littafin da ya fi Alƙur'ani. Idan an ce Alƙur'ani, wa kenan ake nufi? Allah Subhanahu wa Ta'ala. To kowa ya je ya nemi iliminsa cewa Ƙur'ani ba abin da ya bayyana maka sai yadda ake zaɓen shugaba. Yaya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓi shugabanni? Yaya ya zaɓi Annabi Ibrahim alaihi salam? Yaya ya zaɓi Dawuda? Yaya ya zaɓi Shamwilu? To gaskiya ilimi ba ƙaramin abu ne ba. Shi sa aka ce a cikin littafin nan da na gwada maku da zaɓen shugabanni, Imamatul Uzma, an ce Imamatul Uzma, ba a ce azma ba. Uzma daban yake da azma. To akwai sharuɗa da yawa, amma sharaɗi wanda ake burge ku amma ba su sani ba, ba su da shi, shine ilimi. Kamar yadda muka ce, gashi ilimin Annabi Ibrahim alaihi salam, ilimin Dawud alaihi salam, Annabi Yusuf alaihi salam, bayan Annabi Ibrahim sai Dawud alaihi salam, sai kuma na Dawuda da Jaluta da Saul, wato Shawilu. To sai kamar yadda muke ce maku, mu muna da wani hali na kutsawa da bincike akan abin da Allah ya ba mu umarni kurin ka aikata, ba a ce kai bincike ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in shi ne ba zai bincika ba game da abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya ce wai a je a bashi labarin mata, ina ruwan shi? To mu sai mu bincika wai don mu sa mutane su fahimta. To wannan hanya tamu ya sa mutane cikin ɓata. To suka ce daga wani sharaɗi na imam, khalifa duk makalma ɗaya ce, ar-ra'is. Kuma sun ce uzma ba limami kenan ake nufi ba. Mu mun yi ƙarfi mai limanci, sai dai shugabanci. To, suka ce hasilatul ilmiya, cibiya ta Ilimi shine ka koyi Larabci tun kana yaro, sai ka amfani da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka na wajen menene a falalashi wanda zai tambaye ka me kai. To muna da falala don saboda tadbiri amur ala wajhaha akmal. Duk abin da za a yi ka tabbata cewa an san abin da ya kamata a yi kuma cikakke ne, kamilalle ne. To shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana mana akan Ɗaluta a lokacin da Bani Isra'ila suka nemi hanya wadda za su bi kamar yadda muke a ciki yanzu na yaya za mu yi da Boko Haram. Na ce abin da ke faruwa a ƙasashen musulmai ya riga ya faru a cikin Attaura. Ba wani hanya wadda za ka samu ta bayyana maka abin da muke ciki na rashin kwanciyar hankali sai ka karanta Attaura. Gaba ɗaya ne, ba wani abu, tunda Ƙur'ani ya ambaci wannan kissa. Inda suka ce, inda Allah ya ce ya ba shi wa ƙara lahum nabihum inna Allah qad ba'atha lakum taluta malikan qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahqqu bil mulki minhu. Kaga kenan gashi mutumin yana ma can cikin daji da jakinsa, ba ruwan shi da duniya. Suka ce su ne ai masu arziki da komi da komi, don saboda sun fi cancanta kan mulki da su na mi kawo kwanciyar hankali. Wallam yu'ta sa'atan minal mal, kamar mu ba mu da kuɗi, shi sa muka shiga PRP. Su shi mana yan bokon su zo mana, sai su shiga inda za su je suna fadanci, ana ba su dukiya. A zo inda ba dukiya ba ta Allah Subhanahu wataala, a shige ta mana. Wallam ya'ti sa'atin min al-mal, wallam ya'ti sa'atin min al-mal qala inna Allah astafahu istafahu saf. Wai sai a ce wai akwai sufi, ina sufin suke? Su fito. Ba sufi gashi istafahu alaikum, mu zo sufi, ba wanda hinu sufanci da na shiga PRP kuma na fito ina neman shugaban kasa. Wa zadahu basdatan fil ilmi wal jismi, ilimi, sannan kuma sai kuma bai da wani nakasa a cikin jikinsa. Wallahi yuti mulkuhu man yasha wallahu wasi'un alim. Ga mashi'a ta Allah ta yi daidai da mashi'a na mutane, sai ku ci wannan wai in Allah ya so, ƙarya kuke. Ga dai mashi'a ta Allah ya yi daidai da mashi'a da mutane, ba suke nema a san yadda za a zauna lafiya, a hana masu shigowa suna fuguru, suna kashe fuguru, su zo su ce za su halaka ku Amurkawa. Sai da ilimi. Ƙur'ani ne fa, kun ƙaryata shi? Ni na ce Ƙur'anin za ku ƙaryata ni? Ko kun bayani na? To shi ne ahsanu tafsira wanda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To haka ma Suleiman alaihi salam, wa shaddadna mulkahu wa atainahu hikma wa fasala khitab. Kaga nan ba a ce tafsiri sai aka ce khitab. Duk abin da kuke so zai gaya muku. Hikima kuma sunna, ku bi shi tilas. Yusuf kuma aj'alni khaza'in al-ard inni hafizun alaihi. To kun ga kenan ilimin nan ba shakka shine abin da yafi. To sai suka kawo, kamar na ce, sai suka kawo shegantaka. Shin wai ulama shakiyai italafu fi tahdid hadha al-ilmi fa hal yashtarada fi imama an yakuna qad balaga maratabat al-ijtihad am la? Shakiyai, shakiyai.
Ni likita, lokacin da na gama likita, ina aka kai ni? Na je na aiki Funtuwa. Lokacin nan sun gane cewa yes, zan je in yi aikin abin da fiɗa, sai aka kai ni Funtuwa, gwamnati ta kai ni. Don saboda me? Funtuwa ai wuri ne, magama ce, motoci akwai haɗari da yawa. So wallahi muna samu nan na iya tiyata ɗin orthopedics. Karaya ce, a yanke kafa ne, a yi menene, a yi menene, a yi menene. Kun gani kenan. Shin anya ko na ijtihadin lokacin na ABU akwai ai abin da suka koya mana a ABU, sun ce ka zama consultant ba sai ka je ka yi wani abu ba. Wallahi alhamdulillah sun koya mana yadda ake kula da mara lafiya. Dan da na je karatu 1977, na je na shiga a gwada ilimi na da yadda na sani. Wallahi da na je na jarabawa akan ina so in ci gaba da aikin fiɗa, sai suka ce wallahi ba za su bani shawara in koma Najeriya, inda ilimi ne ina da shi. Kuma fiɗa ba wani gwani, sai ka gani ne za ka iya. Ba wani gwani, sai ka gani. In kai ka iya, in baka iya baka sani ba. To haka ilimin addinin Musulunci yake. Shi yasa muke cewa mu kada a wulakanta mu. Mu ma mun yi aikin bokon, muna da ilimin bokon, mun yi aikin, mun ga yadda muka sani. Sai ku ce wani abu wai Qur'ani wai ba zan ɗauke shi ba, wai in zama ni ma na iya. To ƙarya kuke mana wallahi. Ijtihadi, yes, tilas. Ijtihadin mu shine karanta journals a lokacin nan. Don da muka gama 1977 ba za ka sai littafi ba, sai dai journals. Ana baka labari akan abin da aka gani a wannan lokacin da kuma yadda aka yi aka ba wannan aka tafiyar da rashin lafiyar wannan malamin, wannan mara lafiya ya samu lafiya. Shine journals, karanta su muke yi. To shine ijtihadi. Ka san kana iya cewa eh, wannan na gan shi gashi, amma kuma ina bambanci? Ai ijtihadi sai ka yi tamayyiz. To sai ka cewa akwai ijtihadi, to sai ka kawo shegantaka. Zan ci gaba insha Allahu ba da daɗewa ba.